Na'am, ‘yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Haƙiƙa kowane ɗan adam yana da kyau a ce ya samu wata sufa ko ta ɗabi'a ko wani yanayi da idan ana neman a san shi ko kuma ana neman a gane shi, ya kasance an faɗi wannan yanayi ko wannan sufa, to kowa zai iya gane waye ake magana a kan shi ko kuma waye wannan. Zan yi misali da wannan baiwar Allah Sayyida Sadiya Haruna, wadda kowa ya san ta, 'yar TikTok ce, kuma zai iya kallonta a mazaunin kamar ba mace bace wadda take da kamun kai ko kuma take da wasu abubuwa haka wadda ba za a so ba. To amma mafi girman abin da kuma yanzu Allah ya taimake ta ko kuma ta lulluɓe jikinta da shi shine soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Kullum tana cikin sha'ani ko yabo ko kuma jin ƙasidu ko kuma sauraron kalamai da gwalagwalan baitukan yabon manzon Allah sallama. Har hakan ya sa ita da kanta take featuring ɗin kanta cikin ƙasidun Maulana Malam Hafiz Abdallah. Wannan alama ce da yake nuna kyakkyawar zuciya. Domin dukkan wanda yake ƙaunar manzon Allah sallama, to lalle zuciyarsa kyakkyawa ce. Domin in har zuciyarka kyakkyawa ce kaɗai za ka iya riska ko kuma ka iya ɗauka ko kuma ta iya samun haske da kuma cikakkiyar soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lalle Sayyida Sadiya Haruna siffarta shine soyayyar ma'aiki da kuma tafiya cikin sauraron baituka na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa wannan shine ɗabi'a mafi girma da ko bayan ba rayuwarta za a wassafa ta da shi kuma za a mata shaida a kai. Allah ya karɓa rayuwarta a haka, muna mata fatan alkhairi kuma muna mata kyakkyawan zato kasancewan ta ɗan fare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.